بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, masalul qa'im ala hududillahi, ma'ana misalin wanda yake tsaye akan kiyaye dokokin Allah, walwaqi'u fiha, da kuma wanda yake ma dokokin Allah karan tsaye, misalin su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamasali ƙaumi, sun yi kama da wasu mutane, istakhamu ala safinatin, wa'inda suka yi ƙuri'a a kan jirgin ruwa. Fa asaba ba'duhum a alaha, da aka yi ƙuri'a wasu sai suka samu bene na jirgin ruwa, ma'ana sai suka samu sama. Wa asaba ba'duhum asfalaha, wasu kuma sai suka samu gidan ƙasan jirgin ruwa. Me hadisin nan yake koyar da mu? Duk da ban kai ƙarshen hadisin ba, amma bari in ƙara bayani yanda mai sauraro zai fahimta. Alal misali, kamar in ce wani bawan Allah ne ya mutu, sai ya bar ma 'ya'yan shi gadon jirgin ruwa guda ɗaya tak. ‘Ya'yan nan kuma sun kai guda 10. To da mai rabon gado ya zo zai raba masu gado, sai ce to abin da za a yi a wannan jirgin ruwa, tunda yana da bene, ma'ana yana da gidan sama kuma yana da gidan ƙasa, to za mu raba ku mutum biyar biyar. Mutum biyar su gaji benen jirgin ruwa, mutum biyar su gaji gidan ƙasa na jirgin ruwa. Sai ce to amma ƙuri'a zan yi, mu ga wa'inda ƙuri'a za ta ba gidan sama, kuma mu ga wa'inda ƙuri'a za ta ba gidan ƙasa. To bayan ya raba gado, sai ya samu wani fallen takarda, sai ya rubuta kalmar gidan sama na jirgin ruwa, misali na yi. Sai ya samu wata takardar kuma ya rubuta masu gidan ƙasa na jirgin ruwa. Sai ya duƙunƙuna wa'innan takardu guda biyu, sai ya aje a tsakiya. Da ya aje a tsakiya, sai ya ce to ku ku fara suwa za su fara ɗauka? Sai number one misali, sai suka ce su za su fara ɗauka. Da suka tashi sai suka ɗauko gidan ƙasa. Su kuma ɓangaren da suka buɗe tasu takarda, sai suka ga an rubuta bene gidan sama na jirgin ruwa. To kaga duk ɓangarorin nan guda biyu, ƙuri'a ce ta ba kowa abin da ya mallaka. To ga sunan akan jirgin ruwa suna tafiya. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa asaba ba'duhum a alaha, wasunsu suka mallaki gidan sama, wa asaba ba'duhum asfalaha, wasunsu kuma suka mallaki gidan ƙasa. To ana cikin tafiya akan teku, an zo tsakiyar ruwa, To sai waɗanda suka mallaki gidan ƙasa na jirgin ruwa, sai ɗaya daga cikinsu sai ce shi fa ƙishi yake ji. To ya za a yi? Sai ce a'a, ai akwai gatari kusa da shi, sai yake ya ɓalla allon ruwan guda ɗaya, ruwan ya ɓulɓulo ta ƙasa ya sha ya ƙoshi, in ma akwai wani mai sha ya sha. Tunda ai nan ɓangaren ƙasan nan, ai eriyan mallakanmu ne mu magada da muka gaji jirgin ruwa ɓangaren nan ƙasa, kuma ƙuri'a aka yi aka bamu nan ɓangaren. To shi kuma jirgin ruwa wanda ya san ɗabi'a shi, duk yanda aka ɓalla allon jirgin ruwa ɗaya aka huda ƙasa, to idan ruwa ya fara ɓulɓulowa ta ƙasa, to jirgin zai nitse, wa'inda ma ke cikin jirgi za su nitse. To sai ɗauki gatari sai ya fara saran allon jirgin ruwa da ƙarfi, kaf kaf, misali na yi. Can wa'inda suka mallaki jirgin ruwa suka mallaki bene a sama, sai suka ji ana saran allon jirgin ruwa a ƙasa. Sai ɗaya daga cikinsu ya leƙo ƙasa, ya ce wai me ke faruwa ne? Sai shi wanda gatari ke hannunsa ya ce ƙishi nike ji, don haka nike so in huda ƙasan jirgin ruwan, ruwa ya ɓulɓulo in sha in ƙoshi, in ma nan ƙasa akwai mai so ya sha shi ma ya sha, kuma na saman in akwai mai buƙata ya sauko ya sha. Sai wanda ke saman nan sai ce a'a, wannan ɗabi'ar da kake faɗi za ka yi ba dabara ba ce, don me ba za ka samu ƙoƙo ba ko ƙwarya ko masaki ka miƙa ta gefe ka ebo ruwan, in ya so in ka sha ba tare da ka huda jirgin ruwan ba, in ka sha wani ya sha, mu ma in muna buƙata mu sauko wajen ku mu sha. Sai wanda ke ƙasan jirgin ruwan nan wanda gatari ke hannunsa sai ce ina ruwanka, nan inda na ce zan huda ɗin nan naku ne, mallakanku ne, ba mallakanmu ba ne, yaya za ka hana ni iko da abin da na mallaka? To sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza tarakuhum bima aradu, idan wa'inda ke saman can suka ban na ƙasan nan bima aradu, da abin da suke so su yi na huda jirgin ruwan nan, halaku, to su ɗin za su halaka na ƙasan, wa halaku jami'a, na saman ma za su halaka. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi gaskiya. To menene makasudin da ya sa na kawo wannan hadisi? A'a, ina so ne in nuna mana Najeriya nan gaba ɗaya tamu ce, kuma mallakarta muka yi a matsayin gado, da mu musulmin da ke cikinta, da kiristocin da ke cikinta, da fegan ma wa'inda ba su da addini, ƙasar duk gaba ɗaya tamu ce. Saboda haka da mu musulmi da ke ƙasar, da kiristocin da ke ƙasar, ba ya halatta mu zauna mu zura ido mu bari ƙasar ta ɓaci ko ta lalace. To domin idan muka bari aka ɓata ƙasar ko aka lalata ƙasar, gaba ɗayanmu ne za mu wahala, ba wani ɓangare ba ne zai wahala. Na biyu, da mu talakawan da ke Najeriya da masu mulkinmu a yau, tun daga kan shugaban ƙasa da ministocinsa.
Tun daga kan gwamnoni da kwamishinoninsa har zuwa kan ciyamomin lokal gamman da kansilolinsu. To idan mu talakawa muka zirawa masu mulki ido, aka ɓata ƙasar, aka lalata ta, muka kame bakinmu, muka yi shiru, muka ƙi cewa komai. To idan ƙasar ta lalace ko ta wargaje, to duk gaba ɗaya ne za mu wahala, da mu talakawan da su masu mulkin. Hakanan akwai malaman addini ɓangaren musulmi, akwai malaman addinin ɓangaren kiristoci. Duka a ɓangarorin nan da na faɗi akwai malamai masu faɗa a ji a ɓangaren malaman musulunci, akwai malamai masu faɗa a ji a ɓangaren kiristoci. To su ma wa'innan ɓangarori haramun ne gare su su zauna su yi shiru, su kame bakunansu, ba su yi magana ba. Na gani a wani littafi na Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce, "Idza zahara al-fasadu fil ardi wa sakata al-alimu alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'i." Idan ana barna a cikin ƙasa, malamai ko malamin addini ya yi shiru ya ƙi magana, to tsinuwar Allah ta sauka a kan shi, tsinuwar mala'iku ta sauka a kan shi, tsinuwar mutane ma ta sauka a kan shi. Wannan yake nuna mana wajibi ne a fito a yi magana a kan halin da ƙasar nan ta faɗa. Ya ku iyayenmu, shugabanninmu a yau, wasunku Allah ya ɗora maku shugabanci a kan mu, kuna majalisar dattijai a ƙasar nan. In an ce ga 'yan majalisar dattijai, su ne suke making policy a ƙasa, su suke zaunawa su yi tsare-tsaren ƙa'idoji da dokoki a ƙasar baki ɗaya. Wasunku Allah ya sa kuna majalisar wakilai, inda ake kira House of Rep, kuma da ku ake haɗuwa a zauna a tattauna me za a tsara ma Najeriya. To ya ku wa'innan iyaye masu albarka, tare da gwamnoni a jihohi wa'inda suke zaɓaɓɓu, wa'inda aka zaɓo suna jagorantar jihohi a Najeriya baki ɗaya. To ina kiran ku kira irin na girmamawa, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, don son da Allah ya wajabta mana mu yi ma annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙonku don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku zauna, ku haɗa kai, ku dawo da arewacin ƙasar nan ko ƙasar nan ma gaba ɗaya akan turba. Don me? Domin kun ga wannan tafiyar da ake yi a yau a haka? To idan muka ci gaba da tafiya a haka, ƙasar nan fa za ta ruguje. Alal misali, yau ɗin nan nake karantawa cewa wai gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ƙi yarda ta riƙa sayan man fetur daga matatan man Dangote. Ana fita waje ne ana sayowa. Wallahu a'lamu, ban san menene hikimar yin haka ɗin ba, in abin ya tabbata haka. Abu na biyu, ga yanda muke zaune a cikin tsoro da ɗarɗar na rashin tsaro a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana wani misali inda ya buga misali akan ƙasar Makka a da, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: wa daraballahu masalan ƙaryatan kanat aminatan mudma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali akan wata ƙasa a da, ita wannan ƙasa a da kanat aminatan, amintacciyar ƙasa, muɗuma'innatan, natsatsiyar ƙasa, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zuwa mata ta kowane ɓangare. Ana cikin wannan hali da yanayi, fa kafarat bi an'umillah, sai ta kafircewa irin ni'imomin da Allah ya mata. Ta wannan dalili, fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafi na yunwa, wal khawfi, da tufafi na tsoro, bima kanu yasna'un, saboda irin abin da suka kasance suna aikatawa. Kai ka ce an saukar da wannan aya ne akan Najeriya. In ka dubi baya, irin zamanin su Sardauna, a wancan lokacin ma ba a ƙwaƙulo man fetur ɗin da ake da shi a yau ba. Amma a wancan lokacin meye tattalin arzikin ƙasar Najeriya? Fata, ƙwara, gyaɗa, auduga, riɗi, koko, akwamari, irin dutsen nan kenan mai tsada da ake sayarwa, kuza, kwalli. Wayannan fa abubuwan da na ambata a da su ne asalin tattalin arzikin ƙasar. Amma abin ban sha'awa, duk wasu manyan al'amurra da ake alfahari da su a yau a ƙasar nan, su Sardauna da wannan abubuwan suka gina ƙasar. Manya-manyan gadojin da aka yi a Lagos, duk da irin wannan yanayi da ake ciki, da shi suka yi wa'innan abubuwa. Da shi ma aka ɗauko turawan da suka ƙwaƙulo mana man fetur ɗin a ƙasa. Suka zo suka yi jami'ar Ahmadu Bello University, suka yi ABU Teaching Hospital a Zaria da Kaduna, suka yi gurin da ake recruiting ɗin sojoji masu shekaru, suka yi military school a Zaria, suka yi Jaji don horar da manya-manyan sojoji, suka yi NDA don horar da matasan sojoji, suka yi police college don tarbiyyantar da jami'an tsaro. Duk su Sardauna suka yi wa'innan. Suka yi DIC don a riƙa ƙera mana makamai na zamani, tun fa a wancan lokacin suka yi. Yau DIC nan ga ta nan a Kaduna, an mai da ita wajen yin furnitures. Duk su Sardauna suka yi wa'innan. Suka yi Air Force Base don tattali da tanajin sojojin sama, suka yi airport a nan Kaduna. Duk su Sardauna su suka yi irin wa'innan abubuwa. Suka yi Gaskiya Ta Fi Kwabo a The New Nigeria a nan Kaduna domin buga jaridun Turanci da na Hausa. Suka yi NNPC, New Nigerian Publishing Company, don buga littattafai. A gefe guda aka yi Gaskiya Ta Fi Kwabo a Zaria don sai da littattafan. Suka yi Kainji Dam, suka yi Bank of the North don ajiye mana kuɗinmu, Kainji Dam don harkar abin da ya shafi wutar lantarki. Suka yi manya-manyan kamfanoni da masaƙu a can ƙasan Kaduna wajen da ake kira Kakuri. Ga masaƙu nan, ga kamfanoni nan na yin biskit, ga na magunguna, kamfanoni sama da 50, kuma kowane kamfani guda ɗaya ba zai kasa ɗaukan mutum 5,000 ba ma'aikata, banda waɗanda ke zuwa daga sauran jihohi da ƙasashe suna sayan kayan da ake yi a wannan gurin.
Duk su Sardauna suka yi wannan a wancan lokacin. Yau an wayi gari a arewacin ƙasar nan wutar lantarki tana nema ta zama tarihi. Yau a arewa an kwashe wajen sati 3 ana shiga na huɗu ba wutar lantarki, ba tsaro. Yaranmu yanzu waɗanda suka kai 'yan shekara 30, wani ma bai taɓa ganin ruwan famfo ba, sai dai gidajen masu hali da ke da iko a tona borehole, a aje inji ya riƙa ainihin jawo ruwan daga cikin ƙasan ƙasa, su ne a irin wa'innan gurare ake iya ganin ruwan famfo. To idan aka ce ƙasa ba ruwan famfo, ba wutar lantarki, ba tsaro a wannan yanki, ga talauci ya dabaibaye mutane, ga ainihin birninmu da ƙauyukanmu babu abin da ya shafi abubuwa sai barace-barace. A da wa'inda ake iya zuwa ƙofar gidajensu a taru, su fito su gaisa da jama'a, su ba wannan 2,000, wannan 5,000, wannan 10,000, wannan kaza bisa larurori. Yau an wayi gari su ma ta kansu suke yi, su ma neman abin da za su ci a gidajensu suke yi. Ya ku wa'innan iyaye namu masu albarka, don Allah, don girman Allah, ba kwa duba halin da talakawanku suke ciki ba, wa'inda suka fito da sanyi da rana da ruwa, su wasunsu tun ƙarfe 6 na safe suke kan layi don su jefa maku ƙuri'a ku ci zaɓe ku mulke su. Don Allah, don girman Allah, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku fara tunanin halin da talakawan nan suke ciki, ku waigo ku duba wa'innan abubuwa. Da an mana magana cewa akwai wutar lantarki da za a haɗa mana mu arewa daga Mambila. Wannan maganar ta zama shaba labari shuni, ta zama wasan kwaikwayo, an watsi da abun. Da an nuna mana zamanin Umar Musa 'Yar'aduwa ana ƙoƙari a tono teku ta zo arewa, ta zo Lakwaja, ta zo Bama. Wannan labari shi ma ya zama shafa labari shuni, an yi watsi da wa'innan abubuwa. ‘Ya'yan talakawa, wani ya gama diploma, wani ya gama digiri, wani ya gama masters, wani ma doktorin yake da shi, amma babu inda zai samu yin aiki. Mutum da digiri sai dai ya samu wani mutum ko wata mata ta taimake shi ta saya mai mashin ya riƙa yin kabu-kabu ko a caɓa ko abin da ake kira goyin a wani guri, ya riƙa ɗan samun abin da zai ci abinci, yana kai balance ta inda aka bashi mashin. Babu wani wanda zai samu aiki yanzu ko ya gama karatu, sai ɗan gidan wane, sai ɗan wane, sai mai hanya. Haka za a zauna da irin wannan rayuwa a wannan ƙasa? A'a. Don Allah, don girman Allah, ya ku wa'innan shugabanni masu albarka, wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya zaɓo mana ku, mu a saninmu Allah baya kuskure. Kila ɗabi'unmu da halayenmu shi ya kai mu ga haka. Wata rana ban manta ba, ina tafsiri a unguwar Kanawa a nan Kaduna kenan. Sai wani bawan Allah ya ɗaga hannu ya ce yana tambaya. Na ce bismillah. Ya ce akaramakallahu, ni na ga wasu ƙasashe ana masu girgizar ƙasa, wasu a samu ambaliya ta ruwa, wata ƙasan ma ka ji dutse yana ambaliya ta wuta. Mu kuma nan Najeriya sai na ga duk irin ɓarnar da wa'incan ƙasashen suke yi, mu ma ana yin ta a nan Najeriya. Amma mu sai na ga Allah ya tsare mu, ba a yi mana girgizar ƙasa. Malam, menene hikimar haka? Na ce a ni a fahimta ta, ai mu ma da daɗewa an mana irin tamu girgizar ƙasar.
Domin Allah ya jarrabe mu da wasu miyagun shugabanni wanda ba su damu da talakawansu ba. Sai ce, "Eh malam, na gamsu." To yanzu in ka duba, don Allah, don girman Allah, talakan Najeriya a halin da ake ciki na mulki na dimokuraɗiyya, me talakan Najeriya yake amfana da shi? Na farko, ba ruwan famfo a gidan shi. Na biyu, mafi rinjayen hanyoyin ƙauyuka da wasu biranen ma, kana talaka, matarka na da ciki, za ka ɗauko ta zuwa asibiti daga ƙauyenku kilomita 20 ko 30, ga ciki tana gab da haihuwa, babu asibiti a eriyar da kake zaune. Haka za a tarairaye ta, a ɗoro ta a mashin, ana shiga gargada, kwari, rami, da haka za a kawo ta asibiti da ƙyar. Talaka bai mallaki wannan ba. Ga asibiti, ba asibiti, in ma akwai asibitin, ba ƙwararrun likitoci, in ma akwai ƙwararrun likitoci, babu magungunan da talaka za a ba shi kyauta daga asibiti. Yau idan talaka ya ɗauki ‘yarshi ko matarshi ko mahaifin shi ko wani nashi ya kai shi asibiti, idan aka fara rubuta magani, sawo kaza, sawo kaza, sawo kaza, ƙarancin abin da za a rubuta mai bai kasa 30,000 ba ko 50,000, a ce je ya sayi wannan magani. To don Allah, don girman Allah, da me talaka zai je a Najeriya? Ɗan shi tun daga nursery, primary, secondary school, duk kuɗaɗe za a biya. Yau an wayi gari wasu sai dai su bar ‘ya'yayensu suna garari a cikin gari domin ba su da kuɗaɗen da za su yi ma ‘ya'yansu registration a secondary school. Su yanzu ma ta kansu suke yi, me za a ci a gida? A wani gidan idan Allah ya ƙaddara an samu an karya da koko da ƙosai, to da abincin rana da abincin dare kowa tashi ta fishe shi. Haka fa ake zaune a ƙasar nan a yau. Don gane da wannan nike roƙo ga iyayenmu shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alƙiyama ta tsayu, kowane shugaba zai zo gaban Allah an ɗaure hannayen shi da ankwa zuwa ga wuyan shi, ko dai adalcin shi ya warware shi akan siraɗi, ko zaluncin da yake yi ya aukar da shi a wutar jahannama. Saboda haka talakawa, mu shiga taitayinmu, masu mulki ku shiga taitayinku, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A ƙarshe ina ƙara maimaita muku wannan aya: fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.